Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo duniya. Babi na 7. Hankalin Khadija in yayi dubu to ya tashi. Ganin yadda roman farfesun ya ɓata ma Aiman kayansa sosai. Aiman da ransa ya gama ɓaci ya tashi daga kan kujerar. Ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari. Momi da ke saukowa daga sama ta ce, "Kul, kar ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta ranka zai ɓaci wallahi. Kuma sai na haɗa ka da babanka." Wani irin yanayi Aiman ya shiga kamar ya tashi sama yake ji. Ya Momi za ta masa haka? Sumra da Samra ko duk sun gama tsorata saboda sun san halin yayan nasu sosai. Khadija ko banda kuka babu abin da take. A zuciyarta cewa take ta shiga uku yau a gidan nan. Hajiya ta kalli Khadija ta ce mata, ke kuma kukan meye kike yi? Ki kwashe kayayyakin ki bar nan yanzu, tunda ba za ki taɓa abu a hankali ba. A nan fa 'yan masifar Hajiya suka fara. Ta yi faɗa ranar har ta gaji. Har sai da Alhaji ya fito ya ce mata bai ga abin tada hankali a nan ba. Wai ai babu wanda ya wuce kuskure, saboda haka ta kama bakinta ta yi shiru. Ita Hajiya kuma ba dama Khadija kaɗai take yi ba, har da ɗanta Aiman. Sai balbale shi take akan ya ce sai ya yi maganin Khadija. A nan dai Dadi ya samu ya kwantar mata da hankali, sannan ya aika a kira masa Aiman. Ya ja masa kunne akan ko da wasa ya taɓa yarinyar mutane sai ya saɓa masa. Aiman kam ranar kasa yin komai ya yi. Duk yadda ya nemi natsuwa a jikinsa ya kasa. Shi abin da ya fi ɗaga masa hankali shi ne, me yasa iyayensa za su goyi bayan 'yar aiki 'yar talaka, wacce ta fito daga riga, bayan kuma ita ce ke da laifi. Da ƙyar ya samu ya yi sallah raka'a biyu ko zai samu sauƙin yacce zuciyarsa ke masa. Sallamar da ya ji ana yi a falon sai ya sa ya tashi daga sallayar. Ya amsa yana, waye ne? Samra ta ce, ni ce ya Aiman. Da ƙyar ya ce, baki san hanyar shigowa ba ne da za ki tsaya kina daka min sallama haka? Ta san har yanzu ransa a ɓace yake, shi ya sa ta shigo ba ta ce masa komai ba. Har cikin ɗakin ta shiga ta kwanta abinta a saman gadonsa, ta fara danna wayarta. Ya kalle ta dai bai ce mata komai ba. Sai da ta ɗan yi game ɗinta har ta gama sannan ta fara ba su haƙuri a kan abin da ya faru. Dama ita ce ƙawarsa a gidan, kuma yana jin maganarta sosai da kuma shawararta. Da ƙyar ya sauke fuskarsa suka yi ma juna high five, sannan suka fara hirarsu. Aiman kamar ba wanda ransa ya ɓaci ba ɗazu can ya tambaye ta ya boyfriend ɗinta Samir. Da murmushi a fuskarta ta ce masa yana lafiya. Ka san kwanan nan ya gama masters ɗinsa. So ya tsaya wani research ne a London, amma kwanan nan zai dawo Nigeria. Ya gyaɗa kansa sannan ya ce, Safwan ɗin Samra fa? Ta ce yana nan lafiya shi ma, ka san shi ya gama masters ɗinsa tun last 2 years, so yana Abuja yanzu. Na ji ma tana cewa next week zai zo. Aiman ya ce okay, to Allah ya kai mu, ta amsa da amin. Ta kalli fuskarsa ta ce, to yaya, ina in-law ɗinmu ne? Na ga har yau dai baka mana maganar kawo ta gida ba. Idan mun yi maka magana sai ka ce baka shirya ba. Ya kalli fuskarta da murmushi a fuskokinsu ya ce, ba yanzu ba. Ta ɗan ɓata rai ta fara maganar cikin shagwaɓa. Gaskiya mu dai yaya ka kawo ta gida mu ganta, in ta mana to shi kenan. Idan bata mana ba sai ka canza wata. Bai ce mata komai ba sai murmushi kawai yake yi. Da yake ba su ɓoye wa juna abu shi da Samra. Sai ya dube ta ya ce, ni fa ba na ma da buƙatar yin wata abota. To ba yanzu ba gaskiya. Samra ta ce a'a yaya, gaskiya hakan bai kamata ba. Tana murguɗa baki. Ta kalle sa ta ce, akwai wata friend ɗinmu da ta ga pics ɗinka. To ta ce tana yin ka. Ba ta ƙarasa ba ya katse ta ya ce ya isa. Abin ya ba ta haushi ta tashi za ta wuce ya kamo hannunta ya ce, har mun gama hirar kenan? Ta ce ina son duba Sumra ne, na yi missing ɗinta. Ya kwashe da dariya ya ce Sumra da Samra dai sai Allah. Da ce maki ne ki je wurinta gwale ni za ki yi, dama ba a shiga tsakanin 'yan biyu. Ta buɗe ƙofa ta fita abinta. Khadija ta ji kuka har ta gaji ranar ko meye dalili oho. Bata sha mari ba take kuka, to an mare ta ƙila suma za ta yi kenan. Da ƙyar Sumra ta kwantar mata da hankali har ta yi shiru. Jininsu ya haɗu da na Samra sosai. A cikin kwana ɗaya kuma. Samra dama halinsu kusan ɗaya ne da Aiman. Amma tana jin son Khadija, ita ma bata tsane ta ba. Amma ba su shaƙu kamar yacce suka shaƙu da Sumra ba. Washegari da safe Alhaji da Aiman suka wuce Abuja. Dadi ya ce idan su Khadija sun yi hutu duka gidan za su je hutu a Abuja. Ba ya son yawan zirga-zirga. Khadija sun fara rubuta exam yacce take aikinta tun da ta fara makaranta. Haka take har yanzu.
Samra tana ɗan taya ta aikin gidan amma sai da rana, saboda ba su cika tashi bacci da wuri ba. Samra dama ba ta cika son aiki ba don ma mominsu ba ta musu da wasa ne. Da wata uwar ce Samra ba za ta iya ko da dafa indomi ba. Sam ba ta son aiki amma momi ba ta barinta. Dolenta take aikin. Wanke-wanke ne kaɗai ba su yi a gidan. Amma sauran ayyuka duk momi tana sa su. Tun da suka dawo momi ta daina girki sai dai in ya kama mata. Amma su ke yi, kasancewar Hajiya Abida ta koya musu girki tun suna JS class. Gyaran ɗakin Hajiya ma Khadija ta daina tun da suka dawo. Mominsu ta hana Khadija akan cewa ta daina, su Samra za su rinƙa yi. Kowace safiya su ke gyara ɗakin babansu. Samra kuma ta gyara na mutumin ta Aiman. Guest room da sauran ɗakunan kawai Khadija ke gyarawa. Sai falo da mopping shi ma idan Hajiya tana wurin. Za ta kira Samra ko Samra su karɓa, ta sa Khadija wani aikin. Su Samra sun ƙara koya ma Khadija girki iri-iri, snack da drinks, ta yi murna sosai yacce ta ga duk ta iya yanzu, har tana neman ta bi su. Abin har mamaki yake ba su, ganin yadda ƙwaƙwalwarta yake ɗaukar abu. Har Samra ke ce mata za a ga kina da ƙoƙari kenan Khadija a makaranta. Khadija ta yi ba ta cewa komai, sai dai ta yi murmushi. Suna cikin hira kawai suka ji muryar Anty Hafsa. Small Mama ta ce, "My twins." Da gudu suka rugo falon suka faɗa jikinta suna, "Mun yi missing ɗinki Mama. Shi ne kika gudu kika bar Momi ita kaɗai a gida." Ta yi murmushi ta ce, "Ba zan ƙara barin Momi ba, na yi alƙawari sai dai idan na yi aure." Da murna suka ce mata, "La mun manta mu tambaye ki Uncle Charis." Sunan da Small Mama take kiran mijinta. Oho Charis ne ko Cherish oho ga dai shi nan. Duk dai abu na kwanare sai an yi dama Chery ta sanya mai sunan Indomie. Ni na tsani kwanare a karatun littafi wallahi. Kawai mutum zai rubutu sai ya tsaya yi wa mutane iya yi. Shi yasa su kuma suke ce masa Uncle Cherish ne ko Charis oho ga dai yana. Ta ce lafiya ƙalau, shi ya kawo ni Kaduna ma. Amma gidan momin mu na sauka suka gaisa, da yamma ya koma Abuja saboda aikin. Ya so zuwa gaida Anty Abida amma yana sauri saboda hanya kar dare ya masa. Samra ta ce, "Oh Small Mama, tun jiya ma kika dawo Kedi kenan. Shi ne kika ƙi zuwa tun jiya, da Yaya Aiman ne da nan za ki sauka ai." Small Mama ta ce mata, "A'a, a yi min haƙuri." Haka suka yi dariya dukkansu suka haura wurin Big Mommy Hajiya Abida. Da murna suka yi hugging juna Mommy ta ce, "Ba kin guje ni ba Hafsa?" Hafsa ta shiga ba ta haƙuri har Hajiya ta sauko. Sun sha hira sosai sannan Small Mama ta ce, "My twins kenan. Kun ga yadda kuka ƙara girma sai wani kyau kuke ƙarawa. Menene sirrin?" Samra ta kalle ta ta ce, "La Small Mama, ai duk kyawun da muka yi ba mu kai ki ba wallahi. Kin ga jikinki kuwa sai ƙara zama young lady kike." Suka yi dariya dukkansu, sannan Hajiya ta ce su je falon ƙasa a yi lunch. Sai a lokacin Small Mama ta tuno da Khadija 'yar aiki ta ce, "Anty Abida, ni kam ina Khadija ne?" Mommy ta ce, "Khadija student tana ɗakinta ina gani." Small Mama ta ce, "Ta fara makaranta ne?" Mommy ta ce, "Kwanan nan ma za su gama exam, tana SS2. Classmate ɗin Minal." Small Mama ta ji daɗi gaskiya. Ta ce ai ya fi mata, yanzu kowa ilimi yake nema. Ya kamata ma a saka ta a Islamiyya gaskiya. Hajiya ta hau masifa ta ce za mu saka ta a boko ba mu saka ta a Islamiyya ba ne? Ai tun kafin ta fara bokon malamin su Samra ke zuwa yi mata karatu da sauran ma'aikatan gidan nan. Suka yi dariya dukansu sannan Small Mama ta ce, "Samra, kira min ita please." Mommy ta ce, "Kin dawo kenan da yarinyar nan ko?" Suka yi dariya dukkansu dai Small Mama ta ce, "Allah na daɗe ban ga yarinyar da ta shigar min rai irin ta ba. Da ina da yaro babba da na ba sa ya aura." Samra ta yi dariya ta ce, "Ga ki da yaro Small Mama, Yaya Aiman." Daga Hajiya Small Mama har Samra suka kwashe da wata irin dariya. Small Mama ta ce, "Wai ba dai wannan yaron nawa ba." A nan Momi ta kwashe abin da ya faru tsakaninsa da Khadija a dining ta faɗa mata. Small Mama ta ce, "Da ya taɓa ta ko da sai mun ɓata da shi." Momi ta ce, "A to. Ki ji min yaro da ƙarfin hali fa, yarinyar da take ji kamar sanda ya bige ta ya bar mu da wahala kenan." A cewar Momi. Suna cikin dariya Khadija suka shigo da Samra a jere. Small Mama dai sake baki tai tana kallon Khadija. Yacce ta ƙara girma kamar 'yar shekara 20, ko'ina a cike yake. Ga Khadija dai siririya amma akwai baya masha Allah. Ga gaba ma. Khadija ta katse mata kallon da take mata tana gaishe ta da fara'a a fuskarta. Ina da masu rubuta littafin nan ko babu ma cewa za a yi akwai. Dama ita macen littafi ai kullum ita kamar ita ta yi kanta ne, kullum a haka ake.
Small Mama ta ce, "Ke Khadija, ke ce haka, kin ga wani girma da kika ƙara kuwa? Anty Abida, me kike bata ne haka?" Suka yi dariya dukansu. Duk kunya ya cika Khadija, dama sarauniyar kunya kenan. Sai da suka gama ɗan hirarsu sannan Khadija ta ce ma Hajiya mai za a yi da dare. Momi ta faɗa mata amma ta ce ta bari su Samra za su zo su yi, ita dai ta yi blending kayan miya kawai. Sannan ta juya ta bar wurin. Su Minal autan gidan an gama exam kuma yau za a je ɗauko ta, Daddy ya ce duk gidan su shirya kawai. Daga nan su tsaya a Abuja hutu, baya son dawowa weekend ɗin nan. Su Samra, Small Mama, Momi da Khadija duk sun gama shiri. Direban Momi ya kai su suka fara sauka wurin ɗauko Minal. Da gudu ta ruga ta faɗa jikin mominta sannan ta zo ta yi hugging Small Mama da su Samra. Khadija dai an bar ta a motar da direba sai kallon Khadija yake yi ta gilas. Kamar zai cinye ta, abin ya ba ta haushi. Ta duƙar da kanta ƙasa suna isowa suka shiga motar. Khadija har yanzu kanta a duƙe yake. Tana can baya, motar dama Sienna ce. Suna shiga Small Mama ta dubi Khadija ta ce mata lafiya ta duƙar da kanta? Ko ba ta jin daɗi ne? Khadija ta ɗago da murmushi ta ce mata ba komai. A nan Minal ta ga Khadija ta ce, "Momi, wace ce wannan kyakkyawa?" Samra ta amsa mata da to sarkin surutu. Shiga ni dai ki bani wuri. A nan fa Minal ta sa musu rigima, ita dai sai kusa da momin ta za ta zauna. Da ƙyar Samra ta bar ta sai da momin ta sa baki. Ba su wani daɗe ba suka isa gidan. Wai ku zo ku ga ƙauyanci wurin Khadija. Ba ta taɓa ganin irin gidan nan ba a rayuwarta. Tana kallon fim amma ba ta ga wanda ya kamo wannan a kyau ba. Gidan su Samra na Kaduna ya haɗu amma bai yi rabin wannan ba. Duk sun lura da yacce ta ruɗe sai dariya suke mata a ɓoye. Momi dai ta yi tsaki ta shige ciki abinta. Ba ƙauyanci Khadija ke yi ba ashe. Sai da ta shigo ciki ta ƙara ruɗewa da ƙyar dai ta samu ta daidaita kanta. Su Samra ne suka kai ta wani ɗaki mai kyawun gaske wanda Momi ce ta ce su kai ta a can za ta sauka. Su kuma suka wuce ɗakinsu. Small Mama kuma ta sauka a ɗakinta da ta saba sauka idan ta zo musu hutu. Dama wurinta Minal ke kwana saboda mominsu ɗakin daɗin take kwana. Idan kuma Minal ta je ɗakin su Samra kwana, kuka suke saka ta, su yi ta mata tsiya, shi yasa take zuwa wurin Small Mama idan har tana gidan, saboda Small Mama ta iya shagwaɓa yaro. Ita ce ma take ƙara wa Minal wani shagwaɓar, saboda ta ce tana son abu take bata, kuma ba ta so ta ga ana dukanta. Shi yasa Momi take ce mata idan ta haihu dai yaranta wurinta za su zauna, saboda ta san halinta ba za ta rinƙa kwaɓar yaranta ba, ɓata su da shagwaɓa za ta yi. Momi ta kira Dadi a kan ya biya wani gidan abinci idan sun dawo daga aiki ya siyo musu abinci, saboda sun yi yamma ga shi ba kayan miya a gidan. Dadi ya ce to shi kenan. Momi dai don dole ta faɗa masa ganin yamma ya yi ba ta da zaɓi. If not ba ta son abincin waje ko kaɗan. Ta fi son ta girka da kanta. Sai wurin magariba Dadi da Aiman suka iso. Da gudu Minal ta je ta yi hugging dadinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.